Assalamu alaikum ma'abota kallon tashar AMD TV Hausa na gida da na waje, masu kallonmu da kuma masu sauraronmu.
Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri da mu fara kawo muku yau, wato shirin Idan Mikiya da Aku.
Haba Malam Ido, ai ba haka Sani Sarki Uban Zuga ya ce ka gabatar ba, cewa ya ka gabatar da shirin a matsayin Aku da Idan Mikiya, amma kuma kai sai ka fara bayyana sunanka, wannan fa son kai ne.
Kin ga malama, to ai dama shi so so ne, kuma son kai ai yafi.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Ku kwantar da hankalinku, gari na zo, bari na gabatarwa da kaina. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake sada da ku a cikin wani sabon shiri da muka ɗauko muku domin farin cikin ku, wato shirin Aku da Idan Mikiya daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. To, shin za ku daina musayyar ne a tsakaninku ko kuma an gabatar da shirin karankatakaf in cire ku daga ciki? A'a, shugaba, ka yi haƙuri, ka bar ni in gabatar. Kaga dai wannan shine karo na farko a cikin gidan TV AMD TV Hausa. Abin alfahari na ne na kasance da wannan gidan TV mai albarka.
To, aku uban surutu. To ai sai ke mutane shiru. Ni na ce miki ba na so in gabatar ne. Kin ga tun da dai an yanke hukunci ba mu sayya tsakaninmu, mu shiga cikin aiki ka'in da na'in.
Dama haka nake so in ji ka ce, ba wai ka ringa yin musayya ba, kai kullum sai kan daga nuna cewa kai mai ƙarfi ne. To amma
To amma me? Kin ga fa, kada fa ki fara, ban son zoliya, don yanzu aiki na zo yi. Tukuna ma dai da me za mu fara?
Ai ina ganin cewa abin da ya dace shine ka fara bamu labari akan me ka hasaso mana a daren jiya.
Yawwa, to amma dai ai, kin sani magane kawai Allah ya bani, bana da masauraro kamar naku, sai dai kuma to amma dai bari na maka hasashen abin da na gani.
Yawwa, ba jiya kake ce min kaga ana shagalin bikin bazi a ƙasar Indiya ba? To, shi zaka ba mu labari, duka masu sauraron mu suna tare da kai.
Yawwa, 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 aku uban masauraro da kuma uban ma to ai dai duka daidai naki ne, da cewa zan yi kina da magane kina da masaurarai, amma kuma dai ai halitta Allah ce, ni ma da Allah ya ba magane zalla zan miki bayani a iya hasashe na. To amma dai to ina shugaba ta ya zan fara kenan?
Haba Malam Ido, haba Malam Ido, shi ido ko kuma in ce maka gani ai halitta ce ta Ubangiji. Ya baka ido sa'annan kuma ya baka hasashe. Kai mana hasashen abin da gani a daren jiya.
Na gode da yabo mai gida, na gode, na gode. Jinjina ga uban zuga. Yawa masu kallonmu da sauraronmu, a jiya ne na kafta shafin Instagram na shahararren jarumin nan na masana'antar Bollywood a ƙasar India.
Kaga Malam Aku, ka daina in'ina, ka ce musu Sailu Bai ko kuma ka ce Zagirin Salman Khan, wato Dubai kenan. Abinda suke nufi dan uwa, shi dan uwa ne ga kowa da kowa, don haka idan zaka yi bayanin shi, ka yi bayanin shi cikin girmamawa. Tabbas haka yake, excellent, excellent, good, aiki yana kyau. Wannan shine maganar da nake son ki dora a kanta. Sa'annan kuma ina ganin ma ki za ki fara gabatarwa akan labarin shi waye kuma daga ina ya fito. Wannan yayi daidai.
Yawa, to yanzu shugaba in ci gaba kenan ko kuma da yada?
Za ka iya ci gaba da aikinka saboda ni ma zan fece in baku guri ne saboda ku dan samu natsuwa, amma fa da sharaɗi kada kuma wannan musai da kuka saba, duk wanda point ɗin shi ya zo ya yi aiki, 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 bayan aiki dole sai dai aiki. Shikenan mai gida, dama wallahi shine ko da yaushe sai dinga razana ni da wannan murya tashi kamar an da kiduro.
Ka ganta ko, kaga ta fara ko.
Kunga, last warning, this is the last warning to you, kar ku sake min irin wannan. Aiki muke yi, ku gabatar da program ɗin ku kai tsaye banda musayya. Shikenan shugaba.
Yawa mai gida, mun gode, sai ka shigo.
Malam Ido, dan Allah ka yi haƙuri, duk abin da ya faru ya wuce, kawai mu yi aiki.
Kin ga, ki bar ganin ya fita kina wani magana muri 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 muri, na makure ki.
Ni dai na ce dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Kaga dai wannan shine karo na farko, mu tafi kan aikin mu ka'in da na'in.
Shikenan.
Amma za ki siya mun cakuleti ko?
Ba komai, mutumin kirki. Shikenan Malam Ido, babu komai, inda cakuleti ne zan kawo maka su sinki sinki, lodi lodi. Amma dai kamar na fara musu bayani akan wane ne shi, sa'annan kuma daga wani gida ya fito, saboda tsaro ba don tsoro ba.
Ke, wallahi na shi ci gaba. Mai gida, barka da shigowa. Dama muna yanke shawarar yadda za mu yi abin ne, yarinya ce. To sai mai gida, sai ka dawo.
Salamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, zan fara muku da bayani akan wane ne Salman Khan, sa'annan kuma daga wane gida ya fito.
To ki tsaya mashi jinjina mana, ni ma ina so mai sanyawa albarka. Barka da bikin zagayowar shekara, mai gida Salman Khan. Allah ya ja da rai, Allah ya ja da kwana.
Salman Khan ɗa ne ga shahararren marubuci Salim Khan, sunan mahaifiyarsa Sushila Charak. Salim ya auri Sushila a 1964, haka sun haifi ɗansu na farko mai suna Abdulrashid a 27 ga watan 12 1965.
Sannan kuma daga baya sai Sushila ta canza sunanta zuwa Salma, inda shi kuma Abdulrashid aka yi masa laƙabi da Salman.
Ba tun yanzu ba nake faɗa maka, idan za ka faɗi sunan bai, ka faɗa cikin girmamawa. Daga nan sunayensu ya koma Salim, Salma da kuma Salman.
A lokacin promotion na fim mai suna Sawariya, wanda Salman ya fito da suna Iman.
Malam, ba Iman ba ne, Aiman.
Salman ya bayyana cewa mahaifinsa na matuƙar son suna Aiman, ya ce shi ne sunan da yake son sawa ɗan.
Gaskiya mai gida, ina da magana. Gaskiya a cire min wannan idan daga wannan program ɗin, wallahi zai sa masu sauraro kuka. Me haka? Me haka nake ji kuna yi? Wannan ba fa aiki kake yi ba. Ayya, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ke, ki dakata, idan har babu ido a gurin nan, program ba zai yiwu ba. Hasashe nashi ne, ke ko baki ne naki, da haka ake ba hankali.
To, yarinya kenan, ai jiya ba yau ba, amma dai kawai mu je zuwa, dama ban ɗan kwalbe ba ne shi yasa.
Kwalbewa kuma, me haka yake nufi?
Ke, ina da ban sha shayi na ba, wannan shayin da ake da tafarnuwa mai kauri nake nufi. Da an kawo shi zan ci gaba da aiki.
To shi kenan, kafin ya sha shayin shi, ni bari na ƙarasa muku. Sa'annan sai Salman Khan ya ƙara da cewa shine sunan da nake son sa wa ɗana, ni kuma ina son sa masa Prince Salim. To amma dai daga wani lokacin da bai sanya zai yi ba, shin ɗansa na fari ya sa mishi Salim, wato sunan mahaifinsa, ko kuma ya sa mishi Aiman? To dai.
Ke ma kin fara yin ina ne kamar ni? To ki zo mu sha shayin mana, ko ke ma za ki warware.
Gaskiya ne dai ba zan sha ba, wannan shayin ai sai ku, ni wallahi yayi min baki da yawa, sai ka ce wata burkutu.
Gani na dawo, kai gani na dawo. Salman Khan yana da ƙanne guda uku wanda suke mahaifiya ɗaya, Arbaz, Sohail da kuma Albera. Salman mutum ne da idansa ya buɗe tun yana ƙarami. Bai fi shekaru 14 ba ya fara harkar talla da rawar bayan fage, wanda muke laƙabi da modeling, backup dancing and advertisement da turanci kenan, yaren da ya gagaro wata yarinya a gidan nan.
Kai ka kai ka kai ka kai, irin wannan magana haka, to wallahi dai ka natsu, shugaba yana jin ka. Kasancewar Salman na da ƙaramin jiki lokacin yarinta, mahaifinsa Salim ke ganin kamar ba zai dace da zama jarumi ba, hakan yasa ya ce Salman darakto zai zama, ƙannansa kuma su zama jarumai.
Sai dai a iya cewa rashin sanin gaibi ya sa Salim marubuci ke ganin yaron da zai zamo ɗaya daga cikin mafi girman stars a tarihin Indian sinima ba zai dace da zama jarumi ba.
Bai fi shekaru 17 ba ya fara yawo da labaran da ya rubuta, yana neman producer da za su ɗauke shi a matsayin darakto. Ya ce duk producer da na samu, maimakon ya ce ba zai ɗauke ni ba, sai ya ce ina baka shawara ka zama jarumi.
Hakan ya sa ya fara tunanin in har Sanjay zai zama actor, to shi meye matsalarsa? Daga nan ya tunkari mahaifinsa, sai dai Salim ba shi da tabbas Salman zai iya zama actor.
Hakan yasa ya fara masa tambayoyi kamar haka. Can you become a local John?
Nya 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 nya. Me haka? Wallahi ni sai ka sa ni amai. Shugaba, da Allah ka zo ka karɓe shi, wallahi tallahi zai sa ni amai. Malam, ka je ban ɗaki kawai. Yauwa, aiki yayi kyau, aiki yayi kyau. Ku dakata, ku dakata, bari na ɗan yi muku wani ɗan tsokaci akan shirin naku. Amma dai ku yi haƙuri, ba wai tsaye zan muku ba. Zan ɗan yi wani abu ne guda ɗaya yanzu a cikin shirin naku. Bayan Salman ya zo ya samu mahaifinsa Salim, sai mahaifinsa ya fara mishi da tambayoyi kamar haka.
Can you become a local don?
Sai Salim ya amsa da cewa, "I said no." Sai ya ƙara da cewa,
Can you become a police?
Sai Salman ya ce, "I said no." Sai mahaifin nasa ya ƙara da cewa, Sai ya ce no.
Judge.
Sai ya ƙara ce mishi, Sai ya ce
Lawyer. no. Those were the kind of thing be made. But can you become a man who can live and throw 10 men?
Sai ya amsa da cewar, "No. I used to weigh not even 50 kg at that time." Yauwa, barka da aiki, barka da aiki. Na gode, baba tsoho, da shigowa shirin namu da kai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To sai an jima. To sai ku ci gaba da aikin ku.
Yauwa mai gida, wallahi abin naku ya ba da armashi, ba kamar muryar wata yarinya ba, ce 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 kamar an makure mazuru.
Haba mai gida, dan Allah ka mishi magana, ka abin kamar abin amai wallahi. Me kuma muzuru? Ni wallahi ba na so.
Kin ga malama, dakata, ba dai wannan ba ne, to bari in wanke bakina. Wallahi shayin namu ne haka, in dai ka sha sai ka yi ta gyatsa, amma ki haƙuri, a yanzu ba sasanta.
Yauwa, ko kufa, ai haka nake son ku zama kamar kaka da jika, ba wai kamar kaka da jika irin na wasannin nan ba. A dinga mutunta juna tsakaninku, amma kuna ta wani abu kamar wannan. Ku ci gaba da aiki, aikin naku yana kyau sosai. Bogon da masu mu suke ta buɗe idanu suna zira maganai ba, so suke kawai su ga inda akwai ƙarshen aikin naku, suna tunanin cewar ko ba a gama sai kun kaure da faɗa tsakaninku. Hai mai gida, ni ba zan yi faɗa da shi ba, wallahi ko da murya shi ma sai ya kashe ni.
Ke wallahi na mai gida, wallahi ba abin da zan mata.
Shikenan, shikenan, a cigaba da aiki, a cigaba da aiki, a cigaba da aiki. Go on, go on, go on, go on, go on, yawa. Hakan ya sa Salim ya haɗa Salman da darakta Shashilal Nair don ya taya shi aiki, sannan kuma ya gaya ake yin acting a gaban kyamara, domin hakan zai ba shi damar sanin me zai yi ranar da aka tsaida shi gabanta.
Salman ya taya Shashilal Nair aikin fim irin su Parivar na Mithun a 1987 da kuma Palak na Jackie Shroff a 1988 da Crowd na Sanjay Dutt da kuma Sunny Deol a 1990.
Shashilal Nair ya ce Salman tun a wancan lokacin yaro ne mai son kwalliya da taimakawa mutane. Yakan zo da budurwarsa ta wancan lokacin mai suna Bijlani, ya ce ka ɗauke ta a fim ɗinka. Salman ya fara fitowa a fim Biwi Ho To Aisi a 1988.
Daga nan ya samu fim ɗinsa mai taken Maine Pyar Kiya a 1989 wanda S. Barjatya ya shirya. S. Barjatya ya ce, "I remember him sitting in our office reception area. He was thin. I thought he was quite ordinary. Then he showed me his photograph. They were superb. Oh, the way he sat down and posed was magical. His audition and dancing were quite bad, but his photographs were beautiful."
Ya ce abin da ya burge ni yadda yake kawo abokansa wajen gwajin audition, ya ce in ba za ku ɗauke ni ba, ku ɗauki wannan. Ya ce wannan dalilin yasa nake yanke hukuncin ɗaukarsa. Salman ya ce bayan rashin nasarar Biwi Ho To Aisi,
Akwai tattaunawa da ta faru tsakanina da mai shirya fina-finai S. Barjatya a ranar da na ziyarce shi a ofis ɗinsa.
"Do not mess your film by casting me." Sai ya amsa da cewa,
"You are prime. This doesn't matter. When our film come out, it will speak for itself. You know."
Hakan kuwa ya lamarin ya kasance, da MPK ya fito sai da ya zama all time blockbuster kuma fim mafi kawo kuɗi na ƙarnin 1980. Ba tare da ɓata lokaci ba Salman ya zama overnight star. Zuwa yanzu Salman ya yi fim da suka kai matakin blockbuster har guda 14.
Salman ya taimaka wa mutane masu yawa tun daga producers har zuwa junior actors.
Karan Johar ya ce, lokacin da nake shirya Kuch Kuch Hota Hai, na kai wa Saif Ali Khan tallan fitowa a matsayin Aman, ya ƙi karɓa. Ina tsaye a fatin jarumi Chunky Pandey, sai ga Salman ya ce, na ji kana shirya fim ka rasa mai karɓa, ka kawo min. Karan ya ce, cikin mamaki na ce masa, me yasa za ka karɓa? Ya ce, because I like your dad.
Salman ya haɗa matsaloli iri-iri, kama daga irin soyayyar da ya yi zuwa rikici kala-kala da tsinci kansa a industry. Halinsa na saurin fushi da faɗar duk irin maganar da ta zo bakinsa a wancan lokaci ya sa ko da abokansa irin su Aamir Khan da Anil Kapoor ya sa suka fara masa kallon arrogant kafin su saba da shi. Wallahi kuma halinsa iri ɗaya da shi da Malam Ido, don wallahi shi ma haka yake yin magana ga tsau.
Ke, wallahi zan sheƙe ki. A mai gida ya ƙuri, ai mun kusa kammalawa ma. Wallahi yarinyar nan a garo na bi muka alisa ne kace kace da ke, amma wallahi mai gida yarinyar nan in ba.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ni sai ka kashe da wannan muryar taka. Kawai ni dai ka ƙara mana mu rufe shirin.
Sai dai ko shakka babu, behind that arrogance and anger there is some heart with a golden touch. The tiger among the brave heart, the superstar who shine like a full moon on the night of Eid. Wato, The Great Salman Khan.
Zagirin Salman Khan, Zagirin Salman Khan, Zagirin Salman Khan.
Zagirin Salman Khan. Duk da dai bana cikin shirin, wallahi ni zan kulle. Domin kasancewa da wannan shirin a koda yaushe, shirin kai daga masana'antar Kannywood, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙara domin samun sabon shirye-shiryen mu. Mun gode, MDTV Hausa ta ku ce.